Hassan Makeup ya tsunduma rikicin Asmi Wakili da Hisba. Cikakken bidiyon rikicin Laila da Fati Dodo. Fitaccen ɗan daudun ƙasar Nijar ɗin nan mai suna Hassan Makeup ya tsunduma tsundum izuwa cikin rikicin Asmi Wakili da Hisba. A halin yanzu dai abubuwa sun ƙi daɗi, inda Asmi Wakili ta bayyana wani faifan bidiyo inda take bayyana cewa eh, lalle akwai wani bidiyon ta da ta taɓa yi wanda ta yi, wato bidiyon baɗala, inda ta antaya ta kuma bayyana shi a shafukan sada zumunta. Wanda wannan bidiyo ne ki zama mata ƙayar ƙafa, wato alaƙaƙai kenan da yake bibiyar ta har yanzu. Wanda hakan ne ya saka ranta ya ɓaci, ta fito ta yi magana domin ta ce yanzu ta riga da ta shiryu. To wannan kuma dalilin ne ya saka Hassan Makeup ya tsunduma baki tsundum izuwa cikin wannan abu. To ma sauraro, ba tare da ɓata lokaci ba, ga nan faifan bidiyon inda Asmi Wakili ta yi magana da kuma Hassan Makeup, sai ku gane wa idonku, amma kafin nan ku danna mana subscribe.
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Masoyana da kuma yan uwana gaba ɗaya. Yau na tashi na game da wani bidiyo da ya Freedom Radio ta posta akan wani bidiyo da na taɓa yi shekaru 2 da suka wuce, wanda hukumar tace fina-finai ta neme ni a kai. Na je kuma na same su, na yi musu bayanin cewa bidiyon nan da na yi shekaran shi 2 da ya wuce na yi shi, kuma ni da ƙanina ne, uwarmu ɗaya ubanmu ɗaya. In fact ma mu biyu kaɗai mahaifiyar mu ta haifa. So mun yi magana da su har muka ɗan samu saɓanin fahimta, suka ce ai mutane ba su gane ko ƙanina ba ne ko ba ƙanina ba ne ba. Abin har ya kai mu ga police station, muka je ina da ya muka je kotu. So komai ya faru ya gama, an gama komai, kuma wannan bidiyon da ni da ƙanina ne, uwar mu ɗaya uban mu ɗaya. Na gode masoyana, ina ma kowa fatan alkhairi. Bidiyo da
Asmu Wakili kenan. Gaskiya yan Freedom Radio, abin da kuke ku kyauta kwata kwata. Bai kamata ba a ce mu a yanda muka ɗauki haɗin kai muka ba ku. Mu yan social media mun ɗauki haɗin kai ba ku komi dai, mun gama da ku ana caca kula. Wani abu da in kun san za a zage mu, bai kamata ba a ce ku rinka posting ɗin shi. Haka wajen abin da wajen abin Khadija mai numfashi, na rantsi da Allah wani abin na ji wuyan shi. Abin Khadija mai numfashi suka ɗauka suka ɗora shi a cikin kwantikin su. Freedom Radio, in kun yi bidiyo ana kallo. Wani abin kai ba sai kun ɗauka kun ɗora shi. Yanzu wannan abin to kananta ne, uwarsu ɗaya ubansu ɗaya kenan, wajen biyar da bisa ya bidiyo. Mu a nan Nijar abu duk mu ɗauke shi ba ana abu. Ku ne dai 'yan Najeriya kuma dan wasu suna da matsala ne shi yasa. Kuma nan akwai ban sunan shi ne, akwai 'yan hizba shi yasa. Ka sa ku 'yan Freedom Radio kun sa an je an kira ta ana mata faɗa. Kenan kun wannan abin da kai ba daidai ba ne, bai kamata ba. Ba kowane ba ne aka gama aka lalace, ba kowane ba ne dan iska haka. Bari ku in gaya muku. Akwai wanda bai san ba menene iskancin ma fa. Kawai ra'ayin shi yayi bidiyo ka shi TikTok din. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh mutanen TikTok, da fatan kuna lafiya. Ya kuke? Da fatan na same ku lafiya. Kwana biyu na yi busy ba a gani na, bulaguro ne, kuma yanzu Allah ka ni gida lafiya. Yau wara da Allah mutane, dan Allah dan annabi ku tsaya ku saurari bidiyon wannan, dan Allah dan annabi ku tsaya ku saurari bidiyon wannan da kyau ku shi ta. Dan Allah, da dan kariya da dan timkiya da dan akuya da dan jaka, dan Allah waye ubansu? Dan Allah kawai da ma bidiyo na tun da ka sare da kai nake, in dai ya ga mun uban suna, in dai haka ga mun ko waye uban su, ni ko zan baka bidiyo, lalle lalle zan maka bidiyo in biya ka in yi tsinin tsinin. Zan ce in zaka yi faɗa da na sama da kai kake, ba na ƙasa da kai ba. Ni ba gaban zan yi faɗa na sai na leƙa na sama da ni wanda lalle lalle na sar ya tiye ci tsinin mai cin tsinin mai cin tsinin guzun uwata nake yi. To ya za a yi wanda ake sayan kaya a guri na, shi aikin shi kaiwa ne, kuma ni in ce in yi waɗa ni da shi, ai na ci baya. Kun san akwai wanda in kun yi waɗa shi ma talauci yake guga maka. Na rantse da girman Allah, akwai Baby Nas take kuwa ce wallahi wallahi faɗa da ita ni alheri ya janyo min. Baby Nas, dan Allah na kiyaye min waɗanda maka yarni da ke. Na rantse da Allah, waɗan Baby Nas da maka yarni da ita, irin kuɗin da na samu kina kun ga mace ya albarka. Na rantse da Allah da muka faɗa ni da ita wannan watan, kuɗin da na fara samu, kuma in tsaya in biya da wanda rasa da wanda zan yi sai wanda in an sai kaya a guri na shine mai kaiwa. Daga an tura nan gurin tasha kuka shine yake amsa ta yarba mutane, kuma shi zan yi faɗa da shi. A ƙarya ce. Ɗaukaka Allah ne yayi ni a haka. Zaki ya mana rana. Ka sai ka dai sha in sha wahala ta, kuma kai kana zaune kawai doka doka doko hoton ka in kafa in kana ci tsinin tsinin. Hassan yayi wayo, na san abin da nake. Ba kai baka isa ba in maka bidiyo. Wallahi wallahi baka isa ba in maka bidiyo. An kaga bidiyo na ka tabbata lalle ka sare da kai nake. An ka mai domin kenan kaga hakan in ya tabbata. Sai an jima, wallahi baka isa in biya ka.
Barka da dawowa.
Labari na gaba kuma shine mun je mun bankaɗo cikakken bidiyon rikicin Laila da Fati Dodo da ya faru. Rikicin Laila da Fati Dodo dai ya afku ne a kwanakin baya, inda ake zargin su da aikata abubuwan banza a hotel. Lalle dai Fati Dodo ta kasance ɗaya daga cikin ƙawayen Laila, wanda hakan ya sa suka fara faɗa da su Kawuwa da sauransu. Sai dai kuma wani hanzari ba gudu ba, an bankaɗo asirin duka su su biyun, inda suka haɗa wani faifan live bidiyo a TikTok inda suka tattauna kan wannan rikici, inda ita Lailan take bayani kan cewa Fati Dodo ta ci amananta, ta je ta mata sharri. Wanda kuma ita Fati Dodo ta ƙaryata hakan, wanda hakan ya jawo musu cece-kuce. To masu sauraro, ba tare da ɓata lokaci ba, ga nan faifan bidiyon sai ku gane wa idonku, amma kafin nan ku danna mana subscribe.
Ka gane? Yarinyar nan daga ƙarshe muna zuwa hotel ɗin sai take ta kiran saurayinta, ta tambaye shi waye ya faɗa mishi cewa tana zaune da wani saurayi Abuja. Ita business ta zo sai da jaka da takalmi. Kana ji?
Ina jin ki.
Ta kuka tana tambayar shi, sai saurayin nata ya ce mata, ni ba zan faɗa miki ba, amma inda kika je kika yi magana gaban Fati Dodo, a nan ne aka gaya min magana. Ka gane?
Oh, na gane.
Sai ta ce to shi kenan, tunda Fati Dodon ce ai tana Abuja, dama ta malela rashin kunya, yanzu ya za a yi a samu Fati Dodo? Sai ta riƙe Husna Kamba a ɗaki, ta ce wallahi Husna ba wanda zai ka Fati Dodo sai ke. Ka gane? Sai Husna Kamba ta mata, ni da kaina ba Fati Dodo ta min laifi, ba zan ka miki ita ba saboda laifin da ta mani. Ni ba ruwana, in kuna so ma ku da ke ta kuma ta duk abin da kuka ga dama. Sai in ji wannan magana da nake maganan gaskiya ni ina faɗa maka magana ne wanda har in ni na yi laifi duka zan gaya maka. Ka gane? Sai in ji Fati wannan, in ji Husna Kamba ta ce ma Fati Oruma abu ɗai ne za a yi ma Fati Dodo ta zo yanzu yanzun nan. Ka san ƙarfe nawa na dare?
Karfe nawa?
Ƙarfe 1 da wani abu na dare. Sannan yaron na abokin Abubakar Besti ya ɗauki wayan shi, suka fita shi da Besti, suka mata chat, suka ce ga wani za ta gani a Transcorp zai bata 800,000. Bayan shi yanzu kan ya samu lambar ta, saboda Husna Kamba na mata baƙin ciki, sai ya aika ma Husna Kamba 50,000. Alhalin duk ƙarya abin wannan ce ta haɗa shi, Fati Oruma akan saurayin. Zan aika maka bidiyon da Fati Oruma take cewa in dai kin bin min saurayi sai na kashe ki, sai na yi kaza. Zan nuna muku har da bidiyon inda take dukanta. Kana ji? Ana cikin dukan nan sai na shigo Desperate. Na shigo Prince iya. Ina shigowa na buɗe ɗaki na fusge ta, na ce mata ba Oruma, wannan wani irin walakanci ne, mace ce fa. Laila biki san yadda ta mun ba, ta fara kuka. Ƙarshe ni mahaifiyata suka kira, suke gaya mata gashi kaza kaza kaza, ƙarya da gaskiya suka haɗa ni da mijina da zai aure ni, suka je suka ɓata ni wurin shi. Duka na haƙura. Kada ka gane? To dama ni ina da fushi, na ce musu kar fushi na ya tashi. Da fushi na ya tashi, kaga kaina na fara buga kaina a bango. Irin ina da heart problem. Ka gane? A nan ne
Mai hada ɗan iska iska ma.
Ehe, na buɗe voice note ɗin Fati Dodo da tamman. Na ce yanzu Fati Dodo ya kamata ki ma abin nan. Ƙarshe kin je babu maganar da biki gaya ma saurayina ba. Fati Dodo, na gode. Ka gane? Shikenan sai na ce ni ba zan taɓa ki ba, ba zan bige ki ba, amma zan miki bidiyo don darajar Allah. Ki gaya ma saurayi na ƙarya ne, sharru kuka min ke da Amina. Sannan kuma ku kira mahaifiyata ita ma ku gaya mata. Kana ji? Buɗe baki Ce babu matsala za su yi.
Ina ji.
Shikenan daga nan da ta ce za ta yi, na ce to gyara in miki bidiyo. Sai ta fara mun fara tana zage-zage. Na ce ni zaki zagi? Nan ne to fusata na yasa na ɗauko waya na fara mata bidiyo har nan mare ta. Abinda kaɗai na san nama yarinyar nan.
Ok, yanzu sai wannan Laila Jaruma.
Eh.
Tambayar da nake so in miki a wannan wajen. Shin shi yanzu wannan da aka miki duka a bidiyon nan yana da alaka da bidiyon da kika wa wannan yarinyar kina dukanta?
Alhamdulillahi.
To yarinyan ba ni ke dukanta da Fati Oruma na dukanta. Tana ce mata waye ya faɗa, waye ta faɗa ma har ya gaya ma saurayinta. Sai yarinya ta fashe da kuka, ta ce kawuwa ne ya yi munafunci. Shi kuma kawu a lokacin sun samu matsala da Fati Oruma dama, to yana neman bibiyan ta da sharri. Ka gane, ba a yi kwana 3 da shiryan su ba maganar ta fito.
Ok. To, Laila, yanzu tsakanin da aka yi wannan bidiyon na wannan yarinyan nan, kuma da tsakanin wannan bidiyon da aka miki, kwanan su nawa?
Yawwa, kana ji? Da aka yi bidiyon yarinya, kwana ɗaya kwana 2 ina gidana ban fita ba. Zol, saboda duk shirme na ibada ba ta duk ranar Allah kan in yi bacci sai mun yi waya da mamana. Yanzu nan ina kashe live ɗin nan zan yi magana da ita, kai ka san komai.
Na san komai, na san mamamanki, Allah ya mata albarka.
Yawwa, da muka gama wannan muka yi magana da.